Gaskiya laifin ya shafi ɓangarori da ɗan dama.
To.
Na farko, kaga iyaye da suka haifa yaran. Saboda Allah Subhanahu Wata'ala da ya baka yaro ya ce ka kula da tarbiyyar shi. So sai kuma
Oh, to in na har na san cewa wannan haƙƙin na kaina kenan.
Yawwa.
To in ban sani ba fa, ya za a yi?
To shi ne aka samu babban matsala in mutum bai san to kuma Allah ya ce ai ka bauta min kafin ka sani.
To bai ban ma san shi din ba nake bauta mishi din.
To kaka ana blender kenan, ana me ake cewa da Hausa?
Eh?
Ana Ana aikin baban giwa.
Na aikin baban giwa kenan.
Saboda yanzu kan lura da duk waɗancan
Ya za a yi faɗakar da ni in san cewa aikin baban giwa nake?
To wannan haƙi ya da ya alaƙa akan da shugabanni da malamai.
To.
Su suke da alhakin da za su ɗau wannan abin. Da kuma kamar lokacin da in baka manta ba, muna duk wani program da ake ana magana jawo shugabanninmu na gargajiya, da is a traditional rulers ɗinmu wanda muke da su akan irin wannan abubuwan. Yanzu abin da ya faru alal misali yanzu shine, kaga in ka ce yaran da ba su da tarbiyya, wasu kila ma ba 'yan garin ba ne ba.
Eh, yawanci.
Wasu kila da ɗaya kila an kawo su daga wani wurin ne wanda ya ɗebo su. Saboda abin da ya sa kaga na ce ma kamar talauci ya dan ba da contribution akan abin shine, in ka lura yawancin jihohinmu an cusa mana talauci.
Musamman birane.
Ba birane ba, can karkara an cusa mana talauci.
Da ya ta aka yi cusa mana?
Game da irin insecurity da yake faruwa. Saboda yanzu inda a ce waɗannan da suke wannan ƙauyukan da yawa, dukkan mun san cewa yanzu biranenmu a cike yake makale daga 'yan gudun hijira, sai wanda in kuna da 'yan uwa a gari ka zama ɗan garin da sauransu, wanda kuma da a rayuwa ake ta normal, suna can suna gudanar da nomansu da komai da kiwonsu da komai. To yanzu an hana su, ba sa noma, ba sa kiwo, ba sa komai, ba abin da suka iya. Dolen su su bazama daga wannan garin saboda kwanciyar hankali ma babu a garin, su shigo cikin birane. Saboda inda a ce lami lafiya ne, Biranen ma an cushe.
Biranen kuma an cushe.
Duk yanda aka kai da san a magance wannan matsalan, za a ɗau lokaci kafin a magance. So amma mu game da abin da ya faru na wannan tankan, fatan mu shine mun ji yanda gwamna ya yi magana a kai cewa a ɗau mataki duk wani direba ya daina bin one way, saboda kamar ana zargin wannan tankan sun one way ya biyo, abin da ya causing ɗin wannan matsalan kenan da kuma wasu sauran wuraren.
One way To, kaji Wata ma to ai baka haka ba kai mana bayani tun da farko ba.
Eh.
Ai da mun caccaki direbobi.
To a su ma suna da laifukan su.
Musamman ma na tanka. In dai har hakan ya faru.
Eh, suna da laifukan su gaskiya, kuma akwai wurin parking da aka kirkira musu wanda za su tsaya.
Ba sa son tsayawa.
Ba sa son tsayawa. Don haka dole ne mu faɗa ita.
Domin gyara ne, gyara kayan kuwa sauke mu
domin gyara ne ya wuce ba ya me ake cewa ya fi sauke mu raba.
Kwarai.
Yawwa, so kaga in Allah ya taimaka suka ji aka wa'azantu, saboda rayukan da ake asara suna yawa.